Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko kashi na 9 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Haka rayuwar Hamida ta kasance kullum cikin baƙin ciki har cikin ta ya shiga wata na 8, ya girma sosai. Ƙawayen Basma ne suka zo biki Kaduna, suka biyo ta gidanta su uku, suna ta hira suna shewa, duk 'yan gayu ne. Sai ga Hamida nan sanye da t-shirt da zanin atamfa, ciki ƙato a gaba, ta fito ta tsaya a kan ƙawayen Basma, tana bin kowacce da kallo, tana wani kashe musu ido. Bata ce musu komai ba, sai wani kallon su kawai take yi. Ɗaya ce ta ce, "Wannan ko ita ce mai cikin mijin naki?" Basma ce ta ce, "Ita ce wallahi, gashi nan muna shan ɗawainiya da ita." Kafin ta ƙarasa Hamida ta ce, "I, yaya kyakkyawa shine ya mun ciki muka kwanta." Nan ta fara ba su labari. Wata uwar tsawa Basma ta buga mata ba tare da ta bata ta ƙarasa ba. Ta ce, "Baki da hankali ne a gaban ƙawaye na?" Lemon da ke cikin glass cup ta watsa mata a fuska, ta saki ihu ta juya ta hanyar ɗakinta. Basma ta ce, "Yarinyar nan za ta kashe ni." Intisar ce ta ce, "Ya kai ke fama da mai cikin shege, wacce kin san cikin mijinki ne kuma kuke zaune da ita gida ɗaya?" Hamida za ta shiga ɗakin ta ta ji ƙarshen zancen. Ta ce, "Oho dai, ai yaya kyakkyawa shine ya zinar da ni. Haka ya riƙa yin abubuwa da ni." Nan ta ci gaba da ba su labari. Ai Basma ganin tona asirin yawa ba san lokacin da ta wawuro takalmi ta kanta ba. Ta shige ɗaki da gudu ta rufe ƙofar. Intisar ce ta ce, "Wai tab, amma kina fama, kina gani za a haifar miki ɗan shege? To wallahi idan ta haifa ta tafi, ke ce za a bar wa renon ɗan shege. Kuma yanzu kuna gida ɗaya, dama ya saba da ita. Baki sani ba ko yana lallaɓawa cikin dare. Basma, ki ɗau mataki, kar ki bari a haifi ɗan nan. Ga ƙwaya nan kala-kala da zaki ba ta, wallahi yaron a ciki zai mutu, ko haifo shi bata isa ta yi ba. Ita kanta sai ta yi kamar za ta mutu tukunna za ta haife shi." Halima ce ta ce, "Kuma fa haka ne, idan ta haihu to ita za a bar wa wahala." Gabaki ɗayan su nan suka hau zuga ta, dama Intisar likita ce, nan take ta rubuta mata wasu ƙwayoyi. Ta ce, "Wallahi in dai kin sa mata a lemo ko kuma wani abun dai na sha ko kunu, to ɗan zai mutu a ciki, sai ta kusa mutuwa za ta haifo shi." Ta ce, "Dama mai ya kunu ce, kullum sai ta sha, to ki sa mata shi, ki ɗauki mataki, mu za mu tafi, sai mun ji labari. Za mu bi jirgin Abuja ne kuma lokaci ya kusa." Direban Nabil ta sa ya kai sa ya fara sabuwar motar ta mai tsada da Nabil ya siya mata. Direct ita chemist ta wuce ta siyo ƙwayar da aka rubuta mata. A daren ta yi mata kunu lafiyayye da kanta saboda tana son ta bata wannan maganin. Dama Nabil yanzu baya dawowa da wuri, meeting suke yi. Harkar kasuwancin sa bunƙasa take yi. Hamida tana zaune tana magana da ɗan cikinta, tana ta mai faɗa akan motsin da yake yi. Basma ce ta yatsa na fuska ta ce, "Ga kunu can mai aiki ta yi, idan zaki sha shikenan, idan kuma ba zaki sha ba sai yanzu ma." Hamida ce ta washe baki ta ce, "Wata rana kina da kirki. Na gode, anti." Ta miƙe ta je kicin ta ɗauko jug ɗin guda, ta zauna a falo tana sha tana lumshe ido. Ta ce, "Baby yana son kunun nan." Basma tana ta murna tana kallon Hamida tana ta bankar kunu. Ta ce, "Anti, garin kunun nan ya fara lalacewa, na ji kamar wari-warin ƙwayar magani a ciki." Basma ta ce, "Ni ma haka na ji, wai garin ta bari a leda ta manta." Oho, Hamida ta furta tana shan kunu. Ba ji ba gani. Har ta ji kamshin turaren Nabil alamar ya shigo. Gabaki ɗaya ta rage kula shi saboda wulakancin da yake mata. Kuma idan Mimi ta tambayi lafiyarta sai ta ce lafiya suke zaune. Bata taɓa faɗar aibin Nabil ba, sai dai mata yabe shi. Yana kallon ta bata kula shi ba, Basma ta ce, "To sai a tashi a koma ɗaki, mijina ya fito. Kar iskancin karuwai ya motsa." Nabil sai ya ji haushin Basma amma bai ce komai ba. Baya so ta dinga zagin Hamida. Sai ya ce, "Ke tashi ki koma ciki. Ana miki magana kina ji." Baya son ya zage ta. Ita kuma ga naci yana magana, ta miƙe da ƙyar ta koma ɗakinta. Saboda duk abin da Nabil ya ce sai ta yi a duniya, maganarsa kaɗai take ji. Amma kowaye bai isa ya sa ta ta yi abin da ba ta yi niyya ba, sai dai idan Nabil ne. Wanka ta ta kwanta tana so ta yi bacci. Tana kwanciya kuwa baccin ya ɗauke ta, bata farka ba sai da asuba. Tun jiya bata sake jin jaririn ta yi motsi ba, sai ta shiga damuwa. Haka ta yi sallah da addu'a, tun da gari ya haske ta fara jin ciwon mara har abin ya fi ƙarfinta.
Ta fito, gashi Nabil ya fita. Ita ma Basma tana sani ta nemi zuwa unguwa. Ta bar gidan don kar ma ta taimaka wa Hamida. Idan ma mutuwa za ta yi, ita ba matsalar ta bace, ta ma fi son hakan. Hamida hijab ta sa, da ƙyar ta fito tana yin kuka tana wayyo marata. Ba kowa a gidan sai Inuwa, mutumin da take ba labari. Mutumin kirki, matashi, ga unguwarsu ta masu kuɗi ce, ba kowa. Ba a samun abin hawa na haya sai an fita daga layi. Inuwa ne ya taho da gudu yana subhanallahi. Duk ya gigice, ka kai ni asibiti Inuwa, zan mutu. Inuwa ne ya kama ta ya riƙe suka fice daga gidan. Haka tana riƙe da Inuwa tana kuka, tana zabga mai duka. Sai surutan take saboda azabar da take ji. Inuwa duk ya fara jigata saboda yadda ta rukunkume shi, ga ihu ga narkarsa da take yi. Har da zagi duk banka mishi take yi. Suna haka ne wani matashi baƙi kyakkyawa ya gangaro da motarsa. Tausayi ne ya kama shi, ya tsaya da sauri ya ce, wannan haihuwa ce, ku shiga mu tafi asibiti. Likita ne ni. Duk da halin da Hamida take ciki ta ce, an ce duk 'yan birni 'yan yankan kai ne. Wayyo Inuwa, don Allah in kana yi wa uwarka kar mu shiga motar nan. Ka samu mu wuce mu yi ta kanmu don Allah. Haka bai kula ta bai sa ta a cikin mota. Ya koma ya rufe. Suka tuka motar suka tafi, duk ta cika musu mota da surutanta. Maimakon ta shiru ta hau salati ta ji da kanta, amma ina. Tausayinta ya kama matashin mai mota ya kai su rantsatsen asibitin sa private. Lokacin Inuwa ya samu ya sanar da Mimi. Nabil kuwa Mimu ce ta faɗa masa. Ai yana ji ya sa direba ya yi asibitin. Mimu tana ciki tana zubawa. Ta tare shi tana uban kuka. Ta ce an ce ƙwayoyi ta sha, yaron ya mutu a cikinta, kuma ƙwayar har kisa take yi. Yanzu yarinyar nan tana can a cikin wani hali, likita ya ce sai dai a taya da addu'a. Da ƙyar in za ta yi rai. Gashi ta haifo yaron matacce, duk ya kusa narkewa a cikinta. Sun yi iya yin sa amma ta ƙi farfaɗowa, baka ga irin jinin da ta zubar ba. Yanzu jini yake buƙata, wallahi na karaya, yarinyar nan ta bani tausayi. Hankalin Nabil ya tashi, gashi an hana shi shiga, nan take ya haukace ya kira Sale da Inuwa da ma'aikatansa gabaki ɗaya maza suka zo. Gwajin jini ake musu har da shi kansa ogan, an gwada jini bai zo ɗaya ba. Ana gwada jinin Sale ya zo iri ɗaya da na Hamida. Nabil sai ya tsalle ya dire ya ce san ba isa a sa mata jinin Sale ba. Sale ya ce ceton rai ne fa oga. Nabil ya ce kai ɗan iska ne Sale, ɗan duniya ne, ba zan yarda ta haɗa jini da kai ba. Zan sake neman mutanen kirki. Ba kai ba da kake lalatacce, dama na ga alama son ta kake yi. Sai na kore ka daga aiki. Nan Nabil ya kira wasu aka gwada aka samu mutane biyu. Likita ya ce a sa mata ɗaya yanzu a nemo wani domin leda biyar ake buƙata. Nabil ya ce ba dai na Sale za a sa mata ba ko? Wani likita ne ya buɗe baki ya ce wai kishin ka ne haka, abin ya yi yawa fa. Nabil ne ya ɓata ya ce ƙanwata ce. Haka Ammar ya zo shi ma ana gwadawa ya daidai da nata. Nabil ya ce ba za a saka nashi ba, kai ma abokina ne. Wani me yasa nawa bai zo ɗaya da nata ba? A sake gwada ni. Sai da suka gwada Nabil sau uku bai daidai ba. Sai Mimu ce ta ce don Allah ka haƙura, a ɗibi na Ammar ɗin a saka mata, kaga dai a cikin wani irin hali ake. Kuma har yanzu fa Hamida bata farfaɗo ba. Sai lokacin Nabil ya saki ajiyar zuciya yana addu'a. Ya ce insha Allahu za ta farfaɗo. Aka ɗauki na Ammar ɗin aka saka mata ana jiran farfaɗowarta. Inuwa ne da Mimu suke zaune yana ba ta labarin abin da ya faru da yanda Hamida ta fito a gigice da yanda ya riƙo ta suka zo asibiti. Yana wallahi Mimu na ci uban duka da zagi. Haka ta komar da ni kamar mace na wani tallafo ta na roƙo ta. Kawai mari Inuwa ya ji dama da hagu. Nabil ya hau masifa yana wallahi na kore ku, koma inda na ɗauko ku gidan Mimi. Kar na sake ganin ku a gidana, lalatattu 'yan iska. Zan ɗauki sababbin ma'aikata. Kana hauka ne Nabil, me haka daga taimako? Kina ji fa kugunta ya riƙe Mimi. Ya rirriƙe ta ya taɓa mata jiki haka suka kawo ta asibiti. Ku koma gidan Mimu can ku ci gaba da aiki, ba dai gidana ba. Baki buɗe ake kallon Nabil, Mimi ta ce Allah ya shirye ka. Inuwa ku dawo gidana, dama can kuka saba. Suka ce to. Nabil yana wuce ya fice daga asibitin, jira kawai yake Hamida ta warke ya ci ubanta akan kashe masa yaro da ta yi. Yana ji yana gani duk da ba ɗan sunna ba ne amma za a kashe mai yaro. Wallahi sai ya ɗau mataki.
Ya buɗe yaron a kwali ya gan shi kyakkyawan gaske, hawaye ya zubo masa. Ya ce, na ƙwallafa raina a kanka baby, an kashe min kai. Wallahi kowaye sai na ga gatansa. Amma ne ya karɓa aka sallaci yaron aka kai shi kabarinsa. Nabil yana komawa gida Basma tana baccin ta hankali kwance. Abin ya bashi haushi, ransa a ɓace ya wanka da sallah ya zura jallabiya. Fara ya fito sake ya sa direba ya fige shi sai gidansu. Ya karɓo wa Mimi abinci ya kai asibiti. Yana shiga Abba shi ma ya fito daga duba ta. Ummi ya kalla ya ce, Mimi har yanzu bata farfaɗo ba ne? Kai kawai ta raga mishi. Suna nan har zuwa magariba, jini kawai ake karawa Hamida. Nabil da Mimi a asibitin suka kwana, bata farfaɗo ba har Mimi ta je ta wanka ta dawo, shi ma Nabil ya wanka ya dawo. An dai gyara Hamida fes tare da shirya ta, aka canja mata sutura aka kai ta ɗakin hoto. Can Nabil ya zauna ko kifta ido baya yi sai kallon ta yake yana jira ta farka. Mimi ma haka, jini da ruwa tare da allurai sun ratsa Hamida. Ta buɗe ido a hankali ga ta da juriya. Ba komai ke damunta ba, a hankali ta miƙe zaune ta kalli Nabil da ya miƙe zumbur saboda murna har da sakin murmushi ba tare da ya shirya ba. Mimi ce ta ce, sannu Hamida, kin farka, ya jikin naki? Alhamdulillah, jiki da sauƙi. A hankali cike da kunya ta ce, Mimi, ina ɗan nawa yake? A tunaninsu da za suka faɗa mata za ta yi murna. Babu ɗan shege, sai suka ga ta ɓarke da kuka tana, wayyo ɗan yaya kyakkyawa da muka sha wahalar samu. Yanda na sha zafi da ɓacin rai ga wahalar ciki, yanzu shikenan na tashi a zero. Zikau shikenan. Wallahi na shaƙu da ɗana, ina son abina. Mimi da Abba kuwa sun yi murnar mutuwar yaron duk da ba san dalili ba. Mimi ta ce, maimakon ki yi murna, Allah yana son ki ya karɓa abinsa. Yau kwanaki 2 da haihuwa ya mutu an binne shi tun a ranar. Hamida ce ta rushe da kuka, Nabil ma ya tuna yaronsa ya ɗora kansa a saman cinyar Mimi yana hawayen rashin ɗansa. Ya ce, Mimi, ɗana kyakkyawa ya mutu, na ƙwallafa raina da yanda zan raine shi. Mimi ce ta saki salati, Hamida ta ce, ai ba kai ne da kuka ba, ni ce da kuka. Ni na fi shan wahala, ɗana ne. Nabil ne ya dago kai da sauri ya ce, wani irin ɗanki kenan, ke kaɗai kika yi cikin ko? Ba na son rashin mutuncin. Ya za a ki kira shi da ɗanki? Nan suka hau musu. Mimi ce ta ce, yau na shiga uku, ƙarshen duniya akan ɗan shege ake wannan ja'in ja ɗin. Wannan wani irin bala'i ne na duniyan nan da ya same mu. Shiru suka yi da musul likitan da ya ɗauko Hamida tana naƙuda, shi kan ƙaunar Hamida ta kama shi. Ya tausaya mata, ga ta mai abin dariya ga uwa uba kyau. Shi kan nan gaba zai je neman aurenta ya ƙara mata ta biyu. Satin Hamida ɗaya jiki ya kyau. Shi ya rubuta musu sallama suka yi gida Mimi direct za ta kula da yarinyar mutane. Dama likita ya ce za ta sha wahalar haihuwa saboda irin yadda ta sha maganin tun a ciki ya mutu shi yasa. Likitan da kansa yake zuwa gidan Mimi yana duba Hamida lokacin Nabil ya kai sati 2 bai sake zuwa duba Hamida ba. Ga Hamida har ta warware sai abin da ba a rasa ba. Irin wanda aka yi wa aiki aka fitar da yaro. Yau Lahadi dakta ya zo duba ta zai tafi ya ce, ko sunana baki sani ba. Tana murmushi ta raka shi mota da katon hijabinta tana dariya ta ce, to ya sunanka mai kirki? Ya ce, Dr. Ahmad sunana. Ya fito da katuwar leda ta kayan makulashe ya mika mata kenan Nabil ya shigo da mota. Tun kafin ya ƙaraso ya daka wa Hamida tsawa. Yana cewa, me take yi a nan? Hamida cike da tsoro ta ce, abokina ne fa mai kirki. Ai fusata ya fitalar da kayan leda da ke hannunsu su ice cream da alawa suka tarwatse. Ta kwasa da gudu gida. Ya kalli Dakta ya ce, kar ka sake zuwa wajen ta, idan dubiya ne ai ka gani ta warke. Bar mana gida ko na saya min waje da kai. Ya ce, me ya zafi malam? Ya ja mota ya bar gidan. Shi kanshi Nabil kwarjini ya mishi, amma da ba na haka ba sai ya mayar mishi da martani. A fusace ya shiga ciki ga Mimi ba ta nan a falo ya iske Hamida ya fara bala'i. Dan iskanci har kin fara bin samari? Uban wa kika sani a garin nan da har zaki fara tara samari? So kike a miki ciki na biyu ko? Ko dama ai kina buƙatar hakan ko? Tunda kin faɗa min shine yanzu kika fara nemo maza ko? Amma ka san ba ya iska bace ni, wallahi na rantse da Allah da kai kaɗai ne muka fara wannan abun. Ai babu wanda na taɓa kulawa. To in ba so kike ki kuma ba, me yasa zaki ringa kula wasu mazan? So kike wani abin ya sake faruwa da ke ne?
Ai dama kullum baki da zance sai cewa kina so a ƙara miki ko? Yanzu kin haihu, to na ga ɗan iskan da zaki ƙara kula, ana miki tarbiyya ba kya ji. Ta ce cewa ya fa zai sani a makaranta, ni ma ina son yi ilimi. Ɗura mata a shirye, na ga ya nemo miki sukur, wallahi sai na karya ki. Kika sake wani gardi ya kawo miki fom, za ki ga abin da zan miki. Mamida ce ta ce wallahi sai na karɓa, ai ina son shiga makaranta. Mari ya kifa mata, uban wa zaki yi wa irin wannan magana, ana miki magana kina mayarwa. Ƙasa ta faɗi ta hau kuka har da shure-shure. Waya ya ɗauko yayo kanta zai dake ta, ba shiri ta tashi ta faɗa ɗaki. A bakin ƙofa ta tsaya tana kuka, ta ce wallahi da duk abin da za ka yi ai na gama ganin ka. Dariya ta bashi da kuma kunya ya danne, ya zo bakin ƙofa ya ce wai me yasa ki haka ne? Ki daina irin wannan tonawan asiri a gaban ma'aikata da mutane. Kina zubar mini da aji. Na faɗa miki a mutunce kin ki ji ko? Ganin ba za ta daina ba sai sakin wani zancen take kawai ya bar mata gidan gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu.